Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Abin al'ajabi baya ƙarewa, kuma shi so ruwan zuma ne. Wasu kam suka ce wai shi garin masoyi baya nisa. Wannan babban al'amari ne ya faru wanda za mu iya cewa ya shiga tarihi na jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Wato wani yaro mai suna Suleiman ɗan Fanshekara, ɗan shekara 23, yayin da masoyiyarsa ta yi tattaki daga ƙasar Amurka, wato California, zuwa Najeriya. A Najeriyar ma arewacin Najeriya, wato jihar Kano, gidansu bawan Allah nan, domin ta ga masoyinta yaro ɗan shekara 23, wato Suleiman Fanshekara, wadda ita kuma ta kasance shekararta 46 a duniya. Amma duk da wannan yawan shekaru nata, bai hana ta nuna soyayyarta a zahiri ga wannan matashi, wato ɗan jihar Kano ba, mai suna Suleiman Fanshekara, wanda suka haɗu a shafin wato Instagram, wato kafafen sada zumunta ko mu ce dandalin sada zumunta. Ta kuma yi wannan tattaki ne domin ta tabbatar da soyayyarta gare shi da kuma ƙudurin neman auren shi, wanda dai yanzu dai ta zo. Ko me ake ciki a halin yanzu? Ku biyo mu domin gaya muku yadda rahoton yake a zahirinsa. Ku zo mu ci gaba da motsawa tare. To jama'a, bayan wannan baturiya ta yau tattaki daga ƙasan US, wato ƙasar Amurka, California, ta zo jihar Kano, masoyinta ya je ya tare ta cikin fara'a da annashuwa yayin da ya ɗauke ta ya kai ta can unguwarsu da ke unguwar Fanshekara a jihar Kano, ya gabatar da ita a gurin danginsa da iyayensa baki ɗaya. Abin mamaki, mahaifiyarsa ta yi lale marhabin da wannan baturiya da ma 'yan uwansa baki ɗaya, domin tuntuni shi wannan yaro Suleiman ɗan shekara 23 ya cika iyayen da danginsa da labarin wannan baturiya da ta goma shi da take yi masa. Duk ma da cewa ya ce shi fa a ransa yana da burin ganin ya auri wata kala daban domin ya haifi yara, wato kala biyu, ko kuma wanda ake kira half caste, wato tuba tsakanin bature da baƙin fata. Shi dai wannan matashi da ake cewa Suleiman ya tabbatar da cewa shi fa yanzu a shirye yake ya auri wannan baturiyar, duk da a ransa yana da ƙudurin cewa wata rana zai musuluntar da ita zuwa addinin Islama. Amma dai yanzu abin da ya fi damunsu shine yadda aurensu zai kasance, kuma ba a kai ruwa rana ba kuma ba a ɓata lokaci ba, wato mahaifiyar Suleiman ta amince da wannan batu. Mahaifiyar Suleiman ta ce ba ta da ja da wannan al'amari, domin ta san wannan al'amari ne daga Allah Subhanahu wa Ta'ala, da har wannan baturiya wato ta yi tattaki da ƙasar Amurka domin kawai ta ga ɗanta a ziyararta ta farko wato Afirka ma ko kuma wato cikin Najeriya. Ta tabbatar da cewa duk da kasancewa ɗanta shekararsa 23, wannan baturiya shekararta 46, amma ba za ta iya yin tarnaƙi ko kuma ta hana wannan ɗa nata zuwa ga cikar burinsa ba. Don haka kai tsaye dai ta ce ta amince da wannan al'amari. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa albarka a cikinsa ya kuma sa a yi a sa'a. A cewar mahaifiyar, wadda za ku ganta ga ta nan tare da Suleiman da kuma ɗan uwan Suleiman ɗin da kuma ƙanwarsa, ko kuma mu ce ƙannansa ƙanana, ga sunan a cikin wannan hoto. Ko ba komai, wato Suleiman da masoyiyarsa sun shiga gidan rediyon Freedom, wato sun gabatar da hira da Nasiru Salisu Zango a yayin da ya musu tambayoyi na me ake ciki kuma a ina ake. Suka tabbatar masa da cewa shirye-shirye yayi nisa, domin yanzu haka an kammala komai na bikinsu, wanda za a yi bikin wato a cikin watan 4 na wannan shekara da muke ciki, wato watan Afrilu za a gabatar da bikinsu. Daga nan kuma an gama shirya komai da fasfo da komai da yanda Suleiman zai bi budurwarsa ko kuma matarsa zuwa ƙasar Amurka, wanda ya yi alkawarin cewa ba zai je ya shantake zauna a can Amurka ɗin ba, face zai ringa kawo ziyara ga iyayensa da kuma 'yan uwa baki ɗaya a nan Najeriya. Shi dai yana gani kakarsa ta yanke saƙa, domin abin da ya daɗe yana mafarki shine ya tabbata yau a zahiri, zai auri baturiya da za ta bashi kalar irin 'ya'yan da yake buƙata. Wannan shine dai takaitaccen labarin.